Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Wani ƙudurin doka da zai sa a riƙa cin tarar jami'an gwamnati da suka fita neman magani a ƙasashen waje da kuɗin gwamnati ba tare da neman izini ba, naira miliyan 500 ya wuce, wato ya wuce domin karatu na biyu a Majalisar Wakilan ƙasar nan. Ƙudurin na neman ne a yi sauyi a dokar kula da lafiya ta ƙasar nan ta shekarar 2014, ta yadda dokar za ta ƙunshi hukuncin da za a yi wa duk jami'in da ya saba tanade-tanadenta. Dan majalisa Sergius Ogun, wanda ya gabatar da ƙudurin, ya ce ya yi hakan ne da nufin rage yawan tafiye-tafiye zuwa ƙasar waje da jami'an gwamnati ke yi domin neman magani da su yi watsi da asibitocin ƙasar nan. Mr. Ogun ya ce matakin zai sanya a mayar da hankali sosai wajen gyara asibitocin Najeriya waɗanda suke cikin hali na rashin kulawa da ta kamata. A nan kuma, uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari ta ziyarci jihar Kano domin yin ta'aziyya ga iyalan Sheikh Ahmad Bamba da kuma Hanifa Abubakar, yarinyar nan 'yar shekara 5 da mai makarantarsu ya kashe ta. A jawabin da ta gabatar a gidan gwamnatin jihar Kano a Laraban nan, Aisha Buhari ta ce ta je jihar ne a ziyarar ta ƙashin kanta domin jajantawa gwamnan Kano da matarsa da sarkin Kano da kuma al'ummar jihar Kano a kan rasuwar Sheikh Ahmad Ibrahim Bamba da kuma Hanifa Abubakar. Game da kisan da aka yi wa Hanifa, uwar gidan shugaban ƙasar ta ce tana fata da kuma yin addu'ar za a yi wa yarinyar adalci. A cewarta, a matsayina na uwa, ina da 'ya'ya da jikoki waɗanda tuni suna makarantar firamare, sun amince da malamansu sosai, haka kuma mu ma ɗin. Saboda haka a yayin da za a ce 'ya'yanmu ba su tsira ba a makarantunsu, to lallai hakan na nuni cewa babu shakka al'umma ta zama wani abu na daban. Na ganin ya kamata a yi hukunci domin kwantar da hankulan 'yan Najeriya. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bai wa Hajiya Aisha Buhari tabbacin cewa lallai za a tabbatar an yi adalci akan kisan na Hanifa, wacce ya ce Hanifa 'yarmu ce kuma 'yan Najeriya ce. To yanzu dai muna jihar Kano, inda aka yaba wa gidauniyar bankin UBA saboda karrama wata ɗaliba 'yar asalin jihar Kano da ta yi sakamakon nasarar da ta samu a gasar rubutun zube na ƙasa baki ɗaya. Kwamishinan ilimi na jihar Kano, Farfesa Sanusi Sa'idu Kiru, shine ya yi wannan yabo a yayin wata hira da manema labarai, inda ya jinjina malamai da hukumar gudanarwar makarantar Addi Basic School saboda horas da ɗalibar da suka yi. Kwamishinan ya kuma yaba da ƙwazon ɗalibar, wadda ya ce zaɓo ta daga cikin ɗalibai 9,000 da suka shiga gasar a matakin shiya zuwa sahun ɗalibai 12 da suka fafata a matakin ƙasa, sa'an nan ta zo ta biyu, ya nuna cewar haziƙa ce da ta cancanci karramawa.
To alhamdulillah, wannan abun farin ciki ne matuƙa ƙwarai da gaske, musamman saboda wannan yarinya a Kano take makaratu tun daga matakin firamare har ta shiga sakandare. Kuma alhamdulillahi, duk da yake a makaranta take mai zaman kanta, amma wannan ya nuna cewa alhamdulillahi a jihar Kano ana samun yara masu hazaƙa, masu ƙoƙari, waɗanda har za su iya shiga wata jiha su haɗu da yaran ɗaliban wasu jiha a goga, har tun daga matakin zone, wato har ta kai matakin ƙasa baki ɗaya, kuma ta zo ta biyu a wannan gasa da bankin UBA suka shirya. Saboda haka muna farin ciki ƙwarai da gaske, gwamnatin jihar Kano tana farin ciki ƙwarai da gaske na wannan nasara da wannan yarinya ta samu.
A nasa jawabin, daraktan makarantar Adi Basic School ya ce baya ga ƙwarin gwiwa da horo da suka baiwa ɗalibar, ta kuma nuna ƙwazo da jajircewa.
To alhamdulillah, kusan irin nasarorin suna samuwa ne idan an yi shiri sosai. Abu ne wanda ya shafi mutane da yawa wanda suke da ruwa da tsaki, tun daga gida har zuwa malamansu da 'yan uwa, abokan aiki da sauransu. Kusan lokacin da ta yi shirin shiga wannan gasar, abu ne wanda yake buƙatar karatu da jajircewa. Alhamdulillah, kuma ta samu wannan nasarar. Kusan duka jiha North East kenan da North West, ita ce kaɗai ta fito. Wajen su 9,000 suka shiga wannan gasar, kuma su 12 aka zaɓe su suka tafi Lagos, sannan kuma alhamdulillah ta yi na uku.
Ita ma a nata jawabin, ɗalibar mai suna Hajara Abdulwahab ta bayyana godiya ga Allah da sauran masu ruwa da tsaki a nasarar da ta samu.
Eh, na sani saboda na yi karatu sosai kuma na yi addu'o'i da yawa.
Gidauniyar UBA ta baiwa ɗalibar kyautar naira miliyan 2 da na'urar kwamfuta da kuma ɗaukar nauyin karatunta zuwa matakin gaba da sakandare a kowace jami'a da ke nahiyar Afirka. Bayan yanzu dai muna Kano, inda hukumar Hisba mai tabbatar da dokokin shari'a musulunci a jihar Kano ta fasa kwalaben barasa kusan miliyan 4. Kwamandan Hisba Haruna Sani Ibn Sina shine ya jagoranci aikin fasa kwalabe miliyan 3,800 a ƙaramar hukumar Ɗanbatta a ranar Laraba. Hukumar ta ce ta shafe tsawon lokaci tana tara su bayan da ta ƙwace su daga hannun 'yan kasuwar da ke shigo da ita, wato da ke shigar da giyar jihar, kafin ta fasa su. A ƙarƙashin dokokin Kano, sayar da giya da sauran kayan maye haramun ne saboda sun saɓawa kundin shari'ar musulunci da jihar ke amfani da shi. To dangane da kayan maye, shugaban hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA, Brigadier General Buba Marwa mai murabus, ya buƙaci jami'o'in ƙasar nan da su bullo da tsarin yi wa ɗalibai gwajin miyagun ƙwayoyi domin raba matasa da wannan ta'ada. Ya nemi jami'o'in Najeriya da su sanya tsarin gwajin amfani da miyagun ƙwayoyi a kan sabbi da kuma ɗaliban da ke karatu a cikinsu ya zama a cikin manufofinsu. Janar Marwa, wanda ya buƙaci hakan a yayin ƙaddamar da kamfe na yaƙi da miyagun ƙwayoyi a jami'o'i a Laraban nan 9 ga watan Fabrairun shekarar da muke ciki a bikin da aka yi a jami'ar Abuja. Ya kuma nemi haɗin kansu domin kafa ƙananan ofisoshin hukumar a makarantu da nufin taimaka musu a yaƙi da suke da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Janar Marwa ya ce ɓullo da tsarin gwajin ƙwayoyin akan ɗalibai ba yana nufin wani mataki na hukunta su ba ne, illa dai kawai ya zama wata hanya ta gano masu amfani da ƙwayoyin da wuri domin, wato a gano su da wuri domin daƙile matsalar tun daga tushe. Shugaban na hukumar ta NDLEA ya ce babu wani lokaci da ya wuce yanzu da ya kamata a tashi tsaye domin magance matsalar da ta'addabi ta yin amfani da miyagun ƙwayoyi, saboda ta'addanci, wato ta'addace ta kuma zama abar damuwa a faɗin ƙasar nan. Al'ummar garin, wato mazauna ƙaramar hukumar Jibiyan jihar Katsina, sun buƙaci gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki da su gaggauta hana aikin haƙar zinariya a faɗin yankin domin daƙile ayyukan ta'addanci. Wani dattijo mazaunin anguwar Matsiga, inda 'yan ta'adda suka kai hari a Talatar da ta gabata da misalin ƙarfe 2 dare, shi ne ya yi wannan koke a hirarsa da manema labarai. A yayin hirar, 'yan ta'addan sun kashe, wato a yayin harin, 'yan ta'addar sun kashe wani DPO 'yan sanda da wani soja tare da jikkata wani kwamandan sojoji da ke kula da shiyar ta Jibiya. Haka zalika, dattijan ya yi addu'ar neman gafara ga waɗanda suka rasa rayukansu, domin inda ya ce an yi babban rashin zaratan jami'an tsaro da ke kula da yankin na Jibiya.
Saboda haka ina fata ga mahukunta su dibe mu da idan rahama mu mutanen garin Magama. Tsakani da Allah, wannan jadan to ya kamata su tada ta. Dama shigo wata nan garin ba alheri ta kawo mun ba, ko ba gaskiya ba? To ina ƙara kira ga mahukunta da mai girma gwamna Aminu Bello Masari da ainihin 'yan majalisa na jihar Katsina da kuma ainihin wakilanmu da ke na Magama Jibiya, a shi wakili da wannan bawan Allah, Ubangiji Allah shi jikan shi da rahama difi. Allah shahi mashi bawan Allah. Mun yi asara, mun yi asara, Allah ya sani, tsakanin DPO da ainihin cikan shi kuma nan.
To har yanzu dai muna kan batun ta'addanci, inda harin 'yan bindiga a jihar Niger ya halaka akalla mutane shidda. Hare-haren da 'yan fashin daji suka kai a ƙaramar hukumar Mariga ya yi sanadiyar jikkata, wato jikkasa wasu mutane da dama tare da yin garkuwa da wasu da dama. 'Yan bindigar sun kama sun kuma fasa shagunan mutane tare da ƙona gidajen jama'a a garuruwan Gulbin Boka da Ragada da kuma garin Kasuwar Garba, kamar yadda wani tsohon ɗan majalisar dokokin jihar Niger ɗan asalin yankin mai suna Honorable Usman Musa ya shaida wa manema labarai. Gwamnatin jihar Niger ta tabbatar da aukuwar lamarin, sa'an nan ta ce tana ƙoƙarin shawo kan matsalar, a cewar sakataren gwamnatin jihar Alhaji Ahmad Ibrahim Matane.
Ci gaba da shirye-shiryen gudanar da zaben shugabannin ƙananan hukumomi shida na yankin babban birnin tarayya Abuja. Wato INEC tana ci gaba da shirye-shiryen gudanar da zaben shugabannin ƙananan hukumomi guda shida na yankin babban birnin tarayya Abuja a ranar Asabar mai zuwa. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta kulla yarjejeniyar gudanar da zaben cikin lumana a tsakanin jam'iyyun siyasa waɗanda za su tsayar da 'yan takara a zaben. Wakilan jam'iyyu 14 ne suka sanya hannu a yarjejeniyar da 'yan takara 473 da jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki. Dukkanin ɓangarorin sun sha alwashin yin aiki da tare domin ganin an yi zaben cikin lumana da nasara. A yankunan ƙananan hukumomi shida na birnin tarayyar Abuja ne za a gudanar da zaben a ƙarshen makon nan. Yanzu kuma sai jihar Borno, inda gwamna Babagana Umara Zulum na jihar ta Borno ya kaddamar da sabbin rukunin gidaje da gwamnatinsa ta gina wa 'yan gudun hijira a ƙaramar hukumar Kwanduga a ranar Laraba. A cewar gwamnatin jihar, an sake gina gidaje 803 ne bayan shekaru 7 suna gudun hijira sakamakon hare-haren mayakan ƙungiyar Boko Haram. Wata sanarwa da Isa Gusau, kakakin gwamnatin jihar ta Borno, ya fitar ta ce gwamna Zulum ya ba da umarnin a baiwa mutum 500 naira 100,000 kowannensu, waɗanda gidajensu ba sa cikin waɗanda aka sake ginawa, inda za a raba musu miliyan 50 jimila. Haka zalika, gwamnan ya ba da umarnin raba wa maza 240 'yan gudun hijirar da suka koma garuruwansu ko kuma suka koma garuruwansu naira 200,000 kowannensu. Sa'an nan kowace mace daga cikin su 379 za ta samu naira 10,000 da kuma atamfa. Sanarwar ta kara da cewa gwamnan ya yaba hukumar ci gaban yankin Arewa maso gabas ta NEDC a bisa taimakon kayan abinci da take baiwa 'yan gudun hijirar. Nan kuma hukumar lafiya ta duniya WHO ta roƙi ma'azartan ƙasashe da su sauke nauyin da ke wuyansu wajen taimakawa da kuɗaɗe da aka alkawarta na dala biliyan 16 domin yaƙi da cutar corona. A cewar hukumar ta WHO, kuɗaɗen dala biliyan 16 da ake dakonsu daga ma'azartan ƙasashen za su taimaka wajen yi wa matsalar ta corona da ta addabi duniya kwab ɗaya matuƙar aka iya samar da su a shekarar da muke ciki. A ƙarƙashin shirinta na ACT da ke kunshe da shirin COVAX, akwai yunkurin magance kalubalen lafiyar da annobar ta corona ta haifar wa duniya, ciki kuwa har da wadata duniya da rigakafin cutar, kana da kayayyakin gwaji da na jinyar cutar, baya ga kayayyakin bayar da kariya. WHO ta bayyana cewa a shirinta na ACT A, wanda ya buƙaci tsabar kuɗi har dala biliyan 23.5 domin tafiyar da harkokin da aka tsara daga watan Oktoba shekarar 2021 zuwa Satumbar 2022 da muke ciki, har zuwa yanzu dala miliyan 800 aka iya samarwa. Hukumar ta ce yanzu haka shirin na buƙatar dala biliyan 16 daga mawadatan ƙasashe domin cike giɓin da aka samu a ƙoƙarin yaƙar cutar, inda shugaban na WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ke cewa yaduwar nau'in corona na Delta ya tsananta buƙatar da ake da ita ta wadata duniya da kayayyakin yaƙi da cutar da kuma na kariya. To nan shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa 'yan Najeriya na ci gaba da nuna shakku game da sahihancin binciken da gwamnatin tarayya ta ce za ta yi akan shigo da gurɓataccen man fetur cikin ƙasar nan. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu.
Every day comes with a different story. Nominal life, maximal life. Everyone has a place to be heard. If it's a major discourse, then it's special. Special Report on Channels Television, bringing the news out of the news. Monday, 4:30 p.m.
Coronavirus ko COVID-19 a taƙaice, wani katafaren jinsin ƙwayoyin cuta ne dangin virus da ke haddasa nau'ukan rashin lafiya.
Tun daga mura har zuwa cututtuka masu tsananin gaske. Ƙwayoyin cutar COVID-19 da suka haddasa annobar da ake fama da ita a halin yanzu wani sabon nau'in virus ne da ba a san shi a jikin ɗan adam ba. Tsawon lokacin da ƙwayoyin cutar COVID-19 ke buƙata kafin su balaga sun kai tsakanin yini guda zuwa kwanaki 14, akasari ma suna balaga a cikin kwanaki 5. Manyan alamomin cewa an kamu da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da mashako, zazzaɓi, tari, sarkafewar numfashi. Idan ta yi tsanani, cutar na iya sabbaba ciwon maɗaukai, matsananciyar matsalar sarkafewar numfashi da lalacewar ƙoda har ma ta kai ga mutuwa. Wasu matakan kariya da kamuwa da ƙwayoyin cutar COVID-19 sun haɗar da yawan wanke hannuwa da ruwa da sabulu. Idan ba a samu ruwa da sabulu ba, sai a tsaftace hannuwa da man wanke hannu sosai. A bar tazarar akalla mita 1 ko kafa 3 tsakaninka da duk mutumin da ke tari ko attishawa. A kiyaye laduban yin attishawa ko tari da suka haɗar da rufe baki da hanci da damtsen hannu ko tissue paper a yayin tari ko attishawa, sa'an nan a jefa cikin kwandon shara nan take. A kaucewa taɓa idanu, hanci da baki. A gaisa da jama'a ta hanyar ɗaga hannu ko kaɗa kai ko kuma ɗan sunkuyar da kai. A gaggauta garzayawa zuwa asibiti da zarar an ji alamar zazzaɓi ko tari ko kuma sarkafewar numfashi. Domin yaƙar annobar COVID-19 a Najeriya, sai a kira lambar wayar cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Najeriya wato NCDC. 0800970000010. Haka zalika, za a iya kiran layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Kano 08050303343, 08099973292, 08039704476. Sai kuma layukan wayar gaggawa na gwamnatin jihar Lagos 08023169485, 08033565529, 08052817243.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar mu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma lokaci yayi da shirin zai dora, inda masu ruwa da tsaki a Najeriya suka fara yin tsokaci akan ikirarin gwamnatin tarayya na cewa za ta gudanar da gagarumin bincike akan batun shigo da gurbataccen man fetur daga ƙetare zuwa cikin ƙasar nan. A Laraban nan rahotanni suka ambato ƙaramin ministan albarkatun mai Timipre Sylva na cewa za a yi bincike domin bankaɗo dalilan shigo da gurbataccen mai cikin ƙasar nan. Masu motoci da yawa ne suka koka akan lalacewar ababen hawansu bayan da suka sha man fetirin mai yawan sinadarin methanol fiye da kima. Kafofin yada labarai na ƙasar nan sun ambato ƙaramin ministan man fetur ɗin jim kaɗan bayan taron majalisar dattaswa na ƙasa na cewa gwamnati ta tashi haikan wajen tunkarar batun gurɓataccen man fetirin da ya cika gidajen mai. Ministan ya kuma nemi al'ummar ƙasar nan da su ƙara haƙuri har gwamnati ta kammala bincike kafin a fara batun bayyana sunayen masu hannu a cikin wannan badakala. A nan kuma a 'yan makonnin nan ne wani wasan kwamfuta da ake mai lakabin game na haɗa kalmomi ya shammaci duniya, kuma a yanzu haka jaridar New York Times ta yi wub da shi a kuɗin da ba a bayyana ba. Game da Wordle, wato game ɗin na Wordle da ke ƙalubalantar masu yinsa su yi hasashen kalma a cikin yunkuri shida, Ya ja hankalin jama'a saboda sauƙinsa da kuma sharaɗin yinsa sau ɗaya a rana. Wanda ya ƙirƙiri wasan, mazaunin birnin New York Josh Wardle, ya ce ya yi matuƙar mamaki da yadda ake magana a kan wasan nasa tun bayan ƙirƙirarsa a watan Oktoba shekarar 2021. Wardle, wanda sunan mahaifinsa ne, ya haɗa wasan ne saboda masoyiyarsa Palak Shah, wacce take matuƙar son wasan haɗa kalmomi domin ta rage lokaci a yayin dokar kullen annobar corona. Bayan abokai da 'yan uwansa sun nuna sha'awarsu, sai ya sake shi ga jama'a watanni 3 da suka wuce, kuma a yanzu yana da miliyoyin masu amfani da shi a faɗin duniya da ke shiga domin yin irin abin da suka yi a jiya. Daga labaran ƙetare kuma, Firaministan Libya Abdulhamid Al-Ubaida ya tsallake rijiya da baya a yunkurin halaka shi da wasu 'yan bindiga suka yi. An yi wa motar sabarin harsashai a lokacin da yake tafiya a birnin Tripoli da safiyar Alhamis ɗin nan, amma ba a yi nasarar kama su ba. Ana ta samun tashin hankali a tsakanin ƙungiyoyin da ba sa jituwa, wato a tsakanin ƙungiyoyin da ba sa jituwa da juna a Libya akan wanda ya dace jagoranci ƙasar. Nan gaba a Alhamis ɗin nan 'yan majalisa a gabashin ƙasar za su kaɗa ƙuri'a wanda zai maye gurbin Mr. Al-Ubaida, ko da yake ya ce ba zai amince da sakamakon ƙuri'ar ba. Nan kuma Rasha ta fara atisayen soji na kwanaki 10 tare da Belarus, ana tsaka da fargabar girke dubban dakarunta akan iyakar Ukraine. Ana sa ran sojojin Rasha su 30,000 ne za su shiga atisayen, sai dai mataimakiyar ministan tsaron Ganna Maliyar ta ce babu alamun sojojin sun zo da niyyar tayar da husuma. A cewar ministar, akan halin da ake ciki a bakin kan iyakarmu muna iya ganin dandazon sojojin da suka mayar da hankali kan kafa kayan yaƙi, amma yanzu babu wannan, babu wata alamar barazana. Belarus babbar ƙawar Rasha ce kuma tana da iyaka mai tsayi da Ukraine ta kudanci. Amurka ta bayyana atisayen, wanda ake ganin shi a matsayin mafi girma da Rasha za ta yi a Belarus tun bayan yaƙin cacar baka, a matsayin na tsokana. Daga duniyar wasanni kuma, Jose Peseiro ya ce ya fasa karɓar aikin horar da tawagar Super Eagles ta Najeriya ne bisa rashin jituwar da suka samu akan yadda kwantaraginsa za ta kasance da kuma batun albashinsa. Tsohon kociyan na Sporting Lisbon da Porto ya bayyana haka ne a shafinsa na Instagram kwanaki 3 bayan da hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF ta fitar da sanarwar cewa ta fasa ɗaukar mai horaswa daga waje. Kuma ta tabbatar da cewa kociyar riko Augustine Eguavoen zai ci gaba da jan ragamar tawagar tare da taimakon Emmanuel Amunike. Sai kuma ta sanya Salisu Yusuf da Joseph Yobo a matsayin mataimaka na uku da na huɗu. NFF ta kuma ce tana fatan za a ba su wadataccen lokaci ta yadda za su kawo sauyi a ƙungiyar ta Super Eagles. A ranar Talata nan ne hukumar ƙwallon kafa ta Najeriya NFF ta sanar da ranar 27 ga watan Maris a matsayin ranar da tawagar ta Super Eagles za ta kece raini da takwararta ta Ghana a wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya da za a yi a ƙasar Qatar a shekarar nan ta 2022. A nan kuma, 'yan wasan Chelsea da ba a yi wa allurar rigakafin corona ba za su rasa damar buga wasan zakarin nahiyar Turai da ƙungiyar za ta buga da Lille ta Faransa a wata mai zuwa. Hakan dai ya biyo bayan matakin hukumar ƙwallon kafa ta Turai na yin garan bawul akan dokokinta na yaƙi da corona. Dama dai hukumomin Faransa sun hana duk wanda ba a yi wa rigakafin ba shiga gasar. Chelsea dai ta so mika buƙatar mayar da wasan zuwa wata ƙasa domin samun damar yin amfani da dukkanin 'yan wasanta, to amma matakin na UEFA na nufin hakan ba zai yiwu ba. Ƙungiyar ta Stamford Bridge za ta buga wasan farko da Lille a London a ranar 22 ga watan Fabrairun da muke ciki, sai kuma ta je wasan ramako a Faransa ranar 6 ga watan Maris. To amma kawo yanzu Chelsea, wacce yanzu haka ke Abu Dhabi domin buga gasar zakarun ƙungiyoyin duniya, bata bayyana 'yan wasan da za a yi wa rigakafin ba ko kuma ba a yi wa rigakafin ba. Mai horas da ƙungiyar Thomas Tuchel Ya ce wannan matsala ce da za ta iya shafar makomar wasansu a wannan mataki, ganin cewa za su tafi buga gasar zakarun Turan ba tare da wasu manyan 'yan wasansu ba. Da kuma haka labaran suka kammala, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku so, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.